Ga yadda sakamakon zaɓenmu ya kasance na ranar jiya wanda muka ɗora, wanda a yanzu haka wannan zaɓe yana da awa 16. Mun ɗora shi ne a tashar mu ta Nijar Labari TV. Masu bibiyan mu, a cikin wani faifan bidiyo da muka saki a ranar jiya, mun ce za mu ɗora wannan zaɓe domin jin ra'ayin al'ummar ƙasar Nijar dangane da wannan dambarwa da take ci gaba da fafatuwa a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Wadda ƙungiyar Union European ta ce sai an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, bayan hukumominmu na jamhuriyar Nijar suna riƙe da shi har yanzu. Muka ce za mu zaɓi mu kawo muku wani sondage wanda ake yi a manya-manyan kafafen yaɗa labarai domin jin ra'ayin al'umma da kuma ra'ayoyin mutane daban-daban dangane da wani abu da ke faruwa a cikin ƙasa ko zaɓe ko wani abu. Wannan sondage ɗin ne mun yi shi ne a ranar jiya, kuma muka saka mishi suna "Faɗi ra'ayinka, a saki Bazoum ko a riƙe shi". Kamar yadda kuke gani, muka ce idan kana so a saki Bazoum, ka danna lamba 1 ko ka danna hoton Bazoum, zaɓe ne za ka yi. Idan kuma kana so a ci gaba da riƙe shi, ka danna lamba 2 ko ka danna kan hoton shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, za ka ga ka yi zaɓe. Wannan dalilin da ya sa ne muka gudanar da wannan abun. Wannan domin mu nuna ma duniya cewa tsohon shugaban ƙasar Nijar fa Mohamed Bazoum ba wai sojoji ba ne suke son riƙe shi, al'ummar ƙasar Nijar ne suke ra'ayin a ci gaba da riƙe shi. Yanzu dai wannan bidiyon da muka ɗora a jiya dai, yanzu awa shi 16, tun daga awa 16 da ya yi, ya samu mutanen da suka gudanar da zaɓe kamar yadda kuke gani a nan. Ga su nan mutum 846. Mutanen da suka yi liking ɗin wannan bidiyon mutum 457. Mutanen da suka yi commentaire a cikin wannan bidiyon su ne mutum 130. Commentaire ɗin ma za mu shiga mu je mu duba domin yanke hukuncin ganin menene mutane suke cewa dangane da wannan al'amarin. Don haka kun ga yadda sakamakon zaɓen namu ya kasance. A ƙarshe kuma za mu gaya muku mutum nawa ne suka zaɓi cikin mutum 800. Idan aka fidda kaso 9, kamar yadda kuke gani a nan, ga su nan wuraren wannan zaɓe ya nuna. A wannan zaɓe da aka yi, an ce a saki Bazoum, cikin 100 aka ba suka samu kaso 9. Masu son a ci gaba da riƙe shi suka samu kaso 99. Cikinsu duka za mu faɗa muku mutum nawa ne kenan suka ce a riƙe shi, mutum nawa ne suka ce a sake shi. Kawai dai kafin mu shiga bidiyon gadan-gadan, kai ƙoƙari ka danna alamar like kuma ka danna commentaire, ka ƙara faɗa mana ra'ayin naka a commentaire. Bari mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Yanzu za mu je mu duba irin mesejojin da mutane suka riƙa turowa a cikin wannan zaɓe. Kafin mu kai ga faɗa muku sakamakon wa'anne mutane ne suka fi yawa, ko da yake ko a nan za ku iya gane wa'anne mutane ne suka fi yawa, amma yana da kyau ku ji cewa cikin mutum 846 mutum nawa ne suka ce a riƙe Bazoum, mutum nawa ne suka ce a saki Bazoum. Ga dai bidiyon mu namu na commentaire, bari mu je mu fara duba commentaire ɗin mutane. Shi ma za mu nan ne za mu bambancewa mutane suna ra'ayin a sake shi ko kuma a riƙe shi. Ka san wani ba zai iya gane cewa bari ya danna hoton Bazoum ba ko kuma ya danna hoton Tchiani domin ya yi zaɓe, amma zai shiga cikin commentaire ne ya faɗa ra'ayin shi. Shi yasa muka ce a cikin commentaire ma za mu gudanar da dubawa domin yanke hukunci. Ga dai bidiyon nan, mu sha kallo lafiya. Ga mu nan mun shigo cikin commentaire kamar yadda kuke gani. Commentaire na farko ga nan wuraren daga sama ya sa a riƙe shi, ya sa har da kyarkyar guda biyu. Wannan kuma ya shigo ne kawai ya yi liking, bai ma faɗi ra'ayin shi ba. Abdurrahman kuma ya rubuta sunan shi ya ce Abdurrahman. Wannan kuma ya ce a riƙe shi har abada insha Allah. Daga dukkan alamu dai wannan kuma ya ce sai Baba Tchiani, kenan ya bayyana mana ra'ayin shi, kenan a ci gaba da riƙe shi. Wannan ma ya ce sai Tchiani insha Allah, ya bayyana mana ra'ayin shi, ya ce a ci gaba da riƙe shi. Wannan kuma ya ce ai a hukunta shi shine kurum daidai. Kaji shi ra'ayin shi, ya ce a hukunta shi kawai shine kurum daidai. Wannan kuma ya ce sai Tchiani insha Allah. Wannan kuma ya ce a riƙe shi, ya ƙara danna lamba biyu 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 biyu. Ma'ana dai yana goyon bayan a riƙe shi. Wannan kuma ya ce sai Tchiani, a riƙe shi sai Tchiani. Ma'ana dai shi ma yana goyon bayan a ci gaba da riƙe shi. Wannan kuma ya ce sai Baba Abdul Tchiani, Abdurrahman Tchiani ne yake son rubuta, ma'ana dai yana goyon bayan shi ma a ci gaba da riƙe shi. Wannan kuma ya ce a riƙe shi. Wannan kuma ya ce baba ku ƙara riƙe shi. Wannan ya ce a ƙara riƙe shi shi ma. Wannan ya ce a riƙe shi. Wannan ya danna liking. Wannan ya ce a riƙe shi Bazoum. Wannan kuma ya danna lamba 2 ya ce Tchiani mai lafiya ne. Wannan kuma ya ce masha Allah wannan abotar da shi. Kenan dai a ci gaba da riƙe shi ma'anar shi. Wannan ya ce insha Allah sai Baba Tchiani, shi ma kenan yana goyon bayan a ci gaba da riƙe shi. Wannan ya ce a riƙe shi har lokacin da ya dace, shi ma yana goyon bayan a ci gaba da riƙe shi har lokacin da ya dace. Wannan ma ya ce a riƙe shi.
Wannan ya ce kar a sake shi, a yi masa hukunci. Ka ji ma wani cewa ya yi masa hukunci. Kai mutane akwai son faɗin ra'ayinsu. Wannan kuma ya ce ba ma goyon bayan a sake shi, ba sa goyon bayan a sake shi. Wannan ma ya ce a hukunta shi kawai. Mutane da dama dai sun nuna cewa a ci gaba da riƙe shi. Wannan ma ya ce, ya danna lamba biyu kenan dai, ma'ana dai a ci gaba da riƙe shi. Wannan ya ce a riƙe shi, Allah ya taimaki Cani. Wannan kenan ma'ana dai ya ce a ci gaba da riƙe shi tunda ya ce Allah ya taimaki Cani. A ƙara riƙe shi kawai, a ƙara riƙe shi, a riƙe shi har abada, a riƙe shi sai Baba Cani. A kai, wannan ba zan ma iya faɗin wannan commentaire ɗin ba, wanda ya gani zai iya karanta da kanshi. Ci gaba da riƙe shi daidai abun da ya yi, daidai abun da ya yi. Ma'ana dai wannan shi ma yana goyon bayan cewa a hukunta shi daidai abun da ya yi, a riƙe shi mutumin. Shi ma dai ma'ana dai ba zan ma iya karanta wannan dogon commentaire ɗin ba, yana nufin dai a ci gaba da riƙe shi saboda tsawon lokaci ne ba zan riƙa karanta dogayen commentaire ba. A ci gaba da riƙe shi. Wannan ya sa lamba biyu, a riƙe shi. Wannan kai, wannan ma ya yi zafi, ba zan iya karanta shi ba. Wannan kuma ya ce a riƙe shi har ya mutu. Kai, wannan magana lamba biyu, lamba biyu, lamba biyu. Jama'a, ku gane muna son ra'ayin al'umma ne, banda mummunan magana. Shugabanninmu dai na ƙasarmu ne na jamhuriyar Nijar. Sai Baba General, ma'ana dai yana goyon bayan a riƙe shi, no a bar shi. Dimokuraɗiyya Afirka no. Ya dai nuna ba sa ma goyon bayan dimokuraɗiyya, ba ma a Nijar ba, a Afirka gaba ɗaya su ba sa son dimokuraɗiyya. Salati 10 ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ma kyakkyawar addu'a ce yayi. Masha Allah, muna godiya. Wannan ya danna lamba biyu, wannan ya danna don a ci gaba da riƙe shi. Kai, wannan ma yayi zafi, kai, wannan ma yayi zafi. Kai, ga dai dukkan alamu dai ba zan iya karanta muku commentaire ɗin ba tunda gaskiya commentaire ne suna da yawa har wajen 130. Kenan dai ga dukkan alamu a nan ma za mu iya cewa mun samu amsar abin da muke nema. Mutane sun fi goyon bayan a ci gaba da riƙe tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. Ga dai da bidiyon namu ya kasance, ya kamata kuma a ce mun bar wannan bidiyon ma ya kai awa 24 ne sannan mu samu mu kawo muku cikakken bidiyo, mu kawo muku sakamakon abin da ya kamata. Amma duba da cewa fa tuni dai al'ummar da suka nuna cewa a ci gaba da riƙe shi sun fi yawa, kenan ko da bidiyon ya kai tsawon wannan lokaci haka ne bidiyon zai ci gaba da tahiya. Kenan dai a nan zai iya nuna mana cewa al'ummar ƙasar Nijar suna goyon bayan a ci gaba da riƙe tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, kamar yadda gwamnatin ƙasar Nijar ta tabbatar da cewa 'yan ƙasa ne suke goyon bayan a ci gaba da riƙe Mohamed Bazoum. Irin waɗannan abubuwa su ne suke nuna ma ƙasashen duniya da cewa lallai al'ummar ƙasa su ne suke da ra'ayin a ci gaba da riƙewa, wai ba wai sojojin da suke kan mulki ba ne kawai suka riƙe shi domin ra'ayinsu. Mun zaɓi yin haka ne domin ƙara taimaka ma ƙasarmu wajen ganin cewa mun wayar ma mutane kai da cewa fa al'ummar ƙasar Nijar ne fa suke da ra'ayin wannan abun, ba wai hukumomin ƙasar Nijar ba. Domin a yanzu duniya ta sake, ko menene ana yin shi ne a kafafen yaɗa labarai. Don haka ne muka zaɓi mu kawo muku wannan zaɓe a kafar yaɗa labarai. Kuma za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labarin har lokacin da ya kai awa 24. In ta kama za mu dawo mu ba ku sakamakon cikakken abin da ya faru. Idan kuma kai ma baka yi zaɓe ba ka shiga wannan channel ɗin tamu, za ka ga wannan zaɓen za ka yi kawai, za ka danna wanda kake ra'ayi a ci gaba da riƙe shi ko kuma a sake shi. Yanzu kuma zai mu je inda za mu faɗa muku mutanen da suka zaɓi, mutum nawa ne suka ce a ci gaba da riƙe shi, mutum nawa ne suka ce a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Mohamed Bazoum. Yadda lissafin ya kasance akan mutanen da suka jefa wannan ƙuri'a a lokacin da muka gudanar da wannan faifan bidiyo, mutanen da suka jefa wannan ƙuri'a mutum 834 ne. To mu lissafa a tare da ku ga yadda lissafin zai kasance. To mu lissafa a tare da ku. Jimillar kaɗa ƙuri'a, mutanen da suka kaɗa ƙuri'a mutum 834. Waɗanda suka ce a riƙe shi su ne kaso 91 a cikin ɗari. Idan muka ce za mu fidda kaso 91 a cikin mutane 834, idan muka buga ga shi nan za mu samu mutum 758.94. Za mu iya kiran su ma mutum 759 ne suka ce a ci gaba da riƙe tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. Idan muka je kuma mutane na biyu wanda suka ce a sake shi su ne kaso 9 a cikin ɗari. Idan muka lissafa kaso 9, ko mu ce idan muka fidda kaso 9 a cikin mutane 834, za mu samu mutum 75.6. Kenan za mu iya kiran shi mutum 75 ne suka ce a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. Ga sakamakon zaɓen namu yadda ya kasance. Mutanen da suka ce a riƙe shi, ma'ana dai mutum 759 ne suke goyon bayan a ci gaba da riƙe Muhammad Bazoum. Mutanen da suke so a sake shi mutum 75 ne suke so a saki Muhammad Bazoum. Ga yadda zaɓen namu ya kasance, kuma mun kawo muku wannan bidiyon ne domin nuna ma duniya cewa al'ummar ƙasar Nijar ne fa suke goyon bayan a ci gaba da riƙe Muhammad Bazoum. Domin wannan bidiyon da kuke gani, na tabbata cewa duk mutanen da suka gudanar da wannan zaɓe mafi yawancinsu al'ummar ƙasar Nijar ne. Inda ma mun bar bidiyon ya yi awa 24, mun tabbata mutanen za su iya kai mutum 1000 wanda za su gudanar da zaɓe. Amma tun daga nan dai mun nuna sakamakon da muke so ya samu. Inda mun ce mun bar wannan bidiyon ne, inda ko mun tardo bidiyon yana a mutum 40 da ana kaso 45 ko da shidda ne, kenan za mu cewa kowa yana samun mutanen shi. Amma ratar ta yi yawa, shi sa ma muka zaɓi mu kawo muku wannan bidiyon tun yanzu, duba da cewa kuma idan muka bar wannan bidiyon yanayi na maraice ba za mu samu mu kawo muku cikakken bidiyon abin da ya faru ba. To ga dai da sakamakon zaɓen ya kasance. Za ka iya faɗa mana ra'ayinka a commentaire dangane da wannan bidiyon wanda muka shirya muku a wannan channel ɗin tamu ta Nijar Labari TV. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, za ka iya faɗa mana ra'ayinka a commentaire, kuma ka yi liking ɗin wannan bidiyon domin bidiyon ya shiga ko'ina. Irin waɗannan bidiyo kam su ne suke kawo ci gaba a ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar da kuma nuna ma duniya fa cewa lalle fa sai mun tashi mun nuna ma duniya cewa al'ummar ƙasar Nijar fa su ne suke goyon bayan a ci gaba da riƙe Bazoum. Ina ta neman maimaita muku wannan magana, wani zai cewa na cika maimaitawa. Lalle haka ne, domin tuni na ji ana cewa ma gwamnatin ƙasar Nijar ta lansa wani mobilisation wanda al'umma za su fitowa su nuna rashin goyon bayan su akan wannan kalamai na ƙungiyar Union European wanda ta yi na cewa sai an saki Bazoum. Ba huruminta ba ne ba, hurumin ƙasar Nijar ne, al'amari ne na cikin ƙasar Nijar wanda bai shafe su ba. Kuma tuni mutane na ganin cewa idan dai har suna da ƙarfin iko ko kuma suna so su dawo da siyasa ne, su tai ƙasar Amurka mana su dawo da shugaban ƙasar Venezuela wanda ƙasar Amurka ta tai har cikin ƙasar shi, kuma shi ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ne aka ɗauko shi aka dawo da shi ƙasar Amurka, ba a ce za a fitar da shi ba, ko kuma a fitar da tsohon shugaban ƙasar Benin mana tare da matarsa, shi ma yana riƙe da shi tare da matarsa. Wannan su ne suke nuna mana cewa ƙasar mu jamhuriyar Nijar ce take goyon bayan a ci gaba da riƙe Muhammad Bazoum. Amma kada ku manta ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire dangane da wannan bidiyon da muka shirya muku a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, kuma ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel domin samun zafafan labarai na cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen IAS gaba ɗaya. Kada ku manta ku yi liking wannan bidiyon kuma ku faɗa mana ra'ayinku. Sai mun gama a cikin wani faifan bidiyo na gaba.